Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaran ƙarshen mako na Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Maimuna Ibrahim, nake farin cikin gabatar muku da labaran. Da farko ga kanunsu. Bayan juyin mulki da aka yi a shekarun bayan nan a ƙasashen Afirka, ƙasar Mali, Burkina Faso da ƙasar Niger, a wannan makon ƙasar Madagascar soja sun karɓi mulkin. A fagen ƙwallon ƙafa kuwa, za mu ji yadda masana ƙwallo ke kallon ƙungiyar MENA ta Niger a matakin da take ciki a yanzu. A fannin kasuwanci kuma za mu ji yadda matsayin aya yake ga al'ummar Caduwa ta garin Maraɗin jamhuriyar Niger.
Shin kun san abin da ya sa EPSP ta zama lakwal ta ɗaya mai zaman kanta a Nijar? Saboda ita ce jakar magori, wadda take da jerin gwanon manhajojin karatun aikin asibiti, sannan sun tanaji kayan koyarwa na zamani wanda suka hada da laboratories, na'ura mai ƙwaƙwalwa wato computers domin bincike da kuma ɗaukar darasi.
Yanzu ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Bayan juyin mulki da aka yi a shekarun bayan nan a ƙasashen Afirka, ƙasar Mali, Burkina Faso da ƙasar Niger, a wannan makon ƙasar Madagascar soja sun karɓe mulkin ƙasar daga Andry Rajoelina dalilin fitowar talakawan ƙasar na rashin jin daɗin mulkin. Game da haka, Lawali Bube na ƙungiyar farar hula Rotab ya yi tsokaci ga Almansur TV.
Ƙasar Madagascar wani tsibiri ne, ko in ce babban tsibiri ne na Afirka, wanda shi ma yana da nasaba da abin da ya yi asulin matsaloli na mulki na ƙasashenmu. Ba komi ba ne wannan mulkin mallaka da ƙasar Faransa ta musu. Duka ƙasashe na Afirka wa'anda a renon wannan mulkin mallaka na Faransa, ko wa'anda tun harin wajen rabe-rabe da sun kai na ƙasashe an ka bata, ko wa'anda daga baya ta karɓa tsakanin gyare-gyare na tsakaninsu na Turawa, da baya da an ka ce an ba su inci, ba a saita su ba bisa wani burtali wanda za ya sa jagoranci ya zamanto yana unhwanin talakawansu. Ƙasan Madagascar tana cikin wannan matsala. Shi Andry Rajoelina yana cikin mutane waɗanda suna jagorancin wata ƙasa ta Afirka, amma a zahiri Faransawa ne, shi ba Faransa ne, yana da nationality ta Faransa. To bisa ga wannan yana daidaita mulkin shi da abin da zai gyara ma Turawan Faransa ko ma'aikantan su rai, ba abin da zai gyara ma talakawan su rai ba, bayan hidima domin talakawa su ci gaba. To wannan rishin jin daɗin rayuwa ne yau da kullum yasa talakawan sun kai yunkurin cewa ba su son shi, ba su son mulkin shi. To bisa ga wannan, sojawa kuma su ne garkuwar ƙasa, su sun san da cewa talakawan nan kukansu daidai yake. To bisa ga wannan, yau tun da shi ya gane da cewa baya da wata kima a cikin ƙasar shi waccan wadda yake mulki, sai ya ta cikin ƙasar shi, ƙasar Faransa, tun da shi ba Faranshi ne. To ya tsere ya ta wajen yan uwan shi Faransawa. Su kuma sojawa waɗanda sun karɓi mulki yanzu suna da gaskiya, ba gaugawa ya kamata su yi ba su mai da mulki bisa wannan tafarki wanda ya sa ana musu ja ana kai su inda suke so, kamar wadda kasashenmu na Burkina Faso, Mali da Niger sun ka yi yunkurin cewa sai sun saita, sun kare da matsala ta tsaro, sun kare da matsala ta tattalin arziki, sun kare da matsala ta mulki wanda ake yi ba dan 'yan ƙasa ba, dan wa'ansu can. To a wannan lokaci su ma sun kai yunkurin za su mai da ma mulkin bisa hanyar da za a iya zamantowa kowa ya hau ma zai ma ƙasa hidima. Kenan wa'annan sojawa muna kira da su su tsaya bisa alkawalin da sun ka ɗoka, su taya da mulki har lokacin da sun ka tabbata wannan buƙata nasu ta saita shi ya saitu, kuma su ma su sa a kansu, kar su sa niyya kawai ta dawoma a cikin mulki, a su sa niyya ta za su gyara tahiyar da mulkin. Allah so in ma ya koma ga hannun wanda zai komawa, ya zamanto dai duka iri ɗaya ne. Fata na ya zamanto da mu da ma'aikantan mun gane alƙibla ko daraja ko girma shine ma'aikanci ya yi hidima domin ƙasar shi ta zama babbar ƙasa. Idan kun ka zama babbar ƙasa, sai ku zama abun koyi.
A fagen ƙwallon ƙafa kuwa, koya masana ƙwallon ke kallon ƙungiyar MENA ta Nijar a matakin da take ciki a yanzu? Muhammadu Musa Kwacin Muzar, Masani fannin ƙwallon ƙafa ya yi sharhi kan lamarin.
Gaskiya balan Niger ta falfaɗo sosai har da ba a tamani. Tunda kaga bisa éliminatoire ɗin da aka yi Coupe du Monde, bisa ƙasashe 54 na Afirka, Niger classement des éliminatoires na FIFA, Niger na 15 take. In ka ɗauki tarihin ƙasashe da ta baro baya, ka san da Niger ta aiki. Niger ta aiki sosai, kuma ina iya nunawa da ina iya ƙara cewa da ba don wannan terrain ɗin ba, shekara 2 da aka dan balo saman shi, parce ana cewa ya tsufa, bai da norm ɗin FIFA, da ina iya cewa Niger tana iya tahiya Coupe du Monde. Tun da in ka ɗauka point ɗin da akingi a ta Coupe du Monde ba wa'ansu ba ne. Aka wayi gari yau wajen shekara 2 da zuwa shekara 3, Niger duk ballan take yi a waje take yin ballan. Éliminatoire na duka da Coupe du Monde, Coupe d'Afrique, duka Niger waje take yin ballan ta. Kenan inda an wayi gari yanda sauran ƙasashe Niger tana balo a gida, da ina tamani ina cewa Niger ma tana zuwa Coupe du Monde. Parce que in ka diba kingin kiris ta zo cikin meilleur deuxième. Abin da ya birge ni cikin harkar 'yan balan Niger wanda na sani gaskiya, kuzari, kuzari da kishin ƙasa da suka ba da. Imagine wa wata an ta huto sai ta yi wata guda, sati 2, ta je nan ta buga, ta je nan ta buga, tsakanin match aller da retour. Ita ba ta buga gida, in ba ta buga Maroc ba tana Burkina tana buga. To kaga wannan abun dole ya birge mutane, parce que kuzari ne. Parce que in ka ɗauki da yawa équipe ɗin suka yi qualifié Coupe du Monde ko wanda suka yi qualifié Coupe d'Afrique, in ka diba da zalla point ɗinsu ina suka same su a balan gida. Parce que kowa san balan zamani, in ka ci balo a gida, in sauran ka san dubaran za ka samu nul. To shine ni kwatanta ba ni cima waɗanda suka tai Coupe du Monde da an hudda musu yin balo a gida da ba su ba. Shine ga ma bambanci kuma abun farin ciki, parce que Niger ɗin da tana balan ta a gida, wannan aka ce stade ɗin da an suspendre ɗin shi ba, da ka ce wannan balan wannan Niger ta yi wani wuri ta yi perdre, da ka ce gida ne take yi aka da samu ƙarin point. Parce que kowa kuzarin shi gaban uwayen shi, gaban mutanen shi, gaban autorité din shi ke ƙoƙari. To mun ba mu samu wannan sa'a ba tunda an yi suspend din terrain din, terrain din yana nan cikin gyara, ban samu wannan sa'a ba, ba jira mu ba za a yi. Kenan sai aka waye gari balnan mu da balo aller da retour mu ba mu santa ba, duka balnan mu waje muke su. Wannan abun ya kware mu sosai. Idan aka hudda wannan, da aka ce wannan balna da Niger ta yi waje, inda a nan ya mai ta yi ta a cikin ƙasar Niger, gaskiya ina cewa Niger na zuwa Coupe du Monde. Point kaɗan ne muke yi a ce muna cikin wannan ƙasar hudun za su barrage. Kuma da an ce barrage ai ka san tambola ce, mai sa'a yana iya wucewa kwa sai mai rabo. Ka ji abin da yasa nake cewa ina ɗaga ma fédération ɗin Niger da mutse, ina ɗaga masu jagorancin ta, kuma ina ɗaga ma 'yan ƙwallo da supporter da duka autorité ƙoƙarin da suke sa har Niger ta kai matsayin wanda duk duniya ga zai ana gayin ta. Kira da harin wanda ina kira ga magabatan mu, in ce magabatan mu, autorité din masu riƙe da ƙasa, ga ayi ƙoƙari sarta akwai défi da yawa, akwai matsaloli da yawa cikin ƙasa, mai ayi ƙoƙari fannin stade na ayi diba a gyara shi, mu dawo muna buga balo a cikin ƙasanmu gaban autorité ɗinmu, gaban uwayenmu, gaban supporter ɗinmu, gaban kowa da kowa. Balo ta yi ƙarin fédération, ya kamata autorité suna kama ba su kama ba, amma a ƙara kama, tunda ai kowa ya gani in ana kamawa ƙasashe da yawa gasar su ta mondial ba wani abu suka yi Niger ba. Kenan autorité suna kama, muna godiya. Fédération tana ƙoƙarinta tunda tana forman kococi, tana ta buɗe centre centre Niger, ga tana tana da yaran formation à la base ana yi duka wannan. Ka a bari a ci gaba da ƙoƙari, ba don ba mu tai Coupe d'Afrique ba, ba don ba mu tai Coupe da a ce muna aikin banza, a'a, wannan aiki bai kamata a bar shi ba, a ci gaba da yin wannan aiki, in Allah da riba tana zuwa.
Idan muka koma kan sha'anin kasuwanci kuwa, bari mu je mu ga yadda matsayin aya yake ga al'ummar Caduwa da ke garin Maraɗi, Jamhuriyar Nijar, tare da Mansur Sani.
Aya ce cimaka mafi daraja ga al'ummar garin Taɗuwa da ke gundumar Age ta garin Maraɗi, saboda tasirin da ake samu cikinta. Shekara da shekaru, mutanen garin Taɗuwa ke riƙe da kambun noman aya har ma da kasuwancinta. Wannan ita ce kasuwar cimaka mafi girma da aka gina wa mutanen wannan gari, sai dai aya ce ta ƙwace saboda mahimmancin da ke gare ta gare su. 'Yan gari da baƙi har ma da makwabtan ƙasar Nijar irin su Najeriya na shigowa cin kasuwar suna hamdala.
Kowa na zauwa yana jin daɗi tunda muna da 'yan kasuwa ƙanana wanda za su zuwa ƙauyuka ƙauyuka su taho su kawo nan Caɗuwa, ita ce helkwata, su zo su saida. Kowa in ya kawo zai saida, Allah zai ba shi rabo ne.
Tunda su kayan gona kala-kala ne, sartu ita aya, mayan aya, ita farashin ta bai tahiya kala guda.
Kahin a gina mu wani ne kasuwa, muna tsohon kasuwa ta can tsakiyar gari, can ne muke. To a lokacin nan daga nan muke ɗauka aya, muke kai ta Jibiya. Idan muka kai ta Jibiya, to lokacin nan duk motocin nan da kake gani a Jibiya ne ake loda su. In Lagos ne daga can ta tai, in Kano, in Sokoto, in ina ne daga Jibiya za ta yi lodi. Amma mu ke ɗauka ta daga nan mu kai ta Jibiya, duka mu tara kamar da ka gane ta nan tare. To da ta ka san yanayi da Allah kawo ruhewa boda, to kuma abin sai ya tsaya. Yanzu kau alhamdulillah dangance da wanne ne kasuwa ga ta ginan na ga ƙofar shigowa ga ta hitawa. Kenan duk buhun da ya shigo nan wurin an samu diya gare shi. Kenan kaga gari ya amfana.
Kasuwar aya ta garin Caɗuwa ta ƙara haɓaka ne bayan rufe bodar da shugaban ƙasar Najeriya Buhari ya yi a wa'adin mulkinsa na ƙarshe. Mutanen da ke haɗuwa a Jibiya Najeriya sun ci gaba da shigowa Nijar don ci gaba da sayanta suna fitarwa.
Don haka saboda mahimmancin ta gare mu, shi ya sa mu ma muka biyo su muka dawo gida kamar yadda suka je suka same mu a gida. Suna hulɗoɗin nan muna yi hulɗoɗi tare da su, to shi ya sa mu ma muka biyo su a gida muka zo muna wannan kasuwa saboda tana da mahimmanci a gare mu. Don haka ko ina aka kai kasuwa aya a nan Nijar, to za mu iya zuwa mu kasuwa aya. Ayan nan mu ta yi masara mahimmanci a wajen mu, ta fi ta mahimmanci saboda ita muke karuwa da ita, ita muke saya mu sayar mu sai masarai mu amfani da ita.
Har in ka gane ta koshi harkokinta masu kyau na harka aya. Ita dai aya abu ta fuskanta nau'in nau'in, ana soya ta, ana kuma yin kunu da ita, sannan ba hakan daga Najeriya ana juya ta ga wajen ruwa a hauya ta, a yi mata 50 kg kamar da aka yi Dangote zuwa ƙasar America.
Duk da ci gaban da kasuwancin ayar ke kawowa a wannan gari, ƙungiyar kasuwar aya sun yi kira da gwamnatin ƙasar ta Nijar da su kafa wani kamfanin da zai rinka sarrafa ayar don amfanin ƙasar a yau da kullum. Mansur Sani, Almansur TV.
Da wannan rahoto muka kawo ƙarshen labaranmu na wannan mako daga Almansur TV. EPSP, makarantar koyon aikin likitanci, ita ta ɗauki nauyinsu. A madadin sauran abokanan aiki na Almansur TV, ni Maimuna Ibrahim nake cewa ku tarbe mu a wasu labaran na ƙarshen mako. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.